Ba ya gabatar da wasu da musamman. Kamar yadda dokta da ya turo mu daga Budaje, ya turo mu neman alfarmar ku da in an zo zaɓen ɗan takara, yana ɗaya daga cikin contestant waɗanda za su tsaya takara neman kujerar zama shugaban ƙasa. Saboda haka ya turo mu Zamfara domin mu zo mu gina mu gabatar da bayaninsa na ainihin neman alfarmar ku na yadda Allah ya taimake mu muka samu, tun da shi ya gaya mana cewa bai tabbatar da cewa shi ya taɓa neman takara ne ba wai don buƙatar dole sai ya zama shugaban ƙasa ba. Yanayin ƙasar da ya canza, abubuwa sun lalace, ba tsaro, ba tattalin arziki, ba kaza, ba kaza, ba da ta yawa. Saboda haka bai yi niyyar tsaya ba, wasu daga cikin mutanen su suka ce lallai sai ya tsaya. Saboda haka shi ne tsaya wannan takara da ya ce mu zo mu nemo mishi alfarmar ku. Akwai sauran bayanai da za su tafi baya, amma sai bayan primaries, wanda sai ya zo Gusau da kanshi da izinin Allah. Bayan ya zo ma Zamfara nan zai zagaya wasu local government, mai yiwuwa ya zagaya duka, mai yiwuwa kuma a yi picking ɗin wasu wanda za a tunda bai yiwuwa a ce ka fito ko Kaduna State a ce kuma za ka tsaya jihar Katsina sai state ɗin. Akan yi picking zone by zone, a je wannan zone, a je wannan zone, a je wannan zone. So shi ne ya turo mu da mu wannan alfarma, kuma insha Allah muna tunanin mun yi kyakkyawan zato ga ainihin mutanen Zamfara da ma arewa gaba ɗaya, insha Allah za mu samu ainihin ƙoƙari. A taƙaice kenan bayanin da za mu sai abokin tafiya ta Alhaji.
Da ni na san waye Buhari, na yi tafiya Buhari tun tana APP, shigowar shi ta koma ANPP. Daga ANPP ya lalata mana ita, aka kashe ta, aka maida ta CPC. CPC Katsina State ba ta da koda kansila. Amma da Allah ya yarda da al'amari, sai gashi mun an shi ɗan majalisun tarayya guda 12 cikin 15. Sai gashi mun an shi sanata guda uku cikin uku. Mun an shi mu PDP tun da ita ne kansila, tun da kansila a shugaban kasa. A Katsina sai take da su. Amma sai gashi mun an shi wa'annan abubuwan, Allah ne ya ba mu. Amma da ta ta tsayi sai kashe ta. Ya aka yi kashe ta? Wanda ni na zagaya na yi kamfen cikin jama'a gaba ɗaya, sun aminta da ni, sun yarda da ni, suka bani ƙuri'u su na ci zaɓe. Na tai majalisa wata 6 sai a ce wai ni ba ɗan jam'iyyar APC a CPC ba ne ba. To a ƙarƙashin wace jam'iyya ne takarai? A CPC suka sai da mana ƙuri'u sai kai. Na ta cikin jama'a nan ne ƙuri'a, jama'a suka bani ƙuri'a. Sai kuma ka zo ka ce wai wannan ba ɗan APC ba, ɗan CPC ba ne ba. Aka aishi wannan kujeru na reps guda takwas, aka ba waɗanda ko ƙuri'a su su kansu su dangwala ba. Ina gaskiya, ina adalci ga Buhari? Wannan shine maganar gaskiya. Ku tai ku bincika a jihar Kaduna me ya faru. Sai ga shi mun muke da ɗan state assembly guda huɗu kacal cikin 34. Can kuma mun an shi 12 cikin 15. Can mun an shi uku gaba ɗaya. Amma a ce an zo zaɓen state assembly wani mun tashi ƙwara huɗu. Wanda shi ya jaza mana wannan al'amari. Ga mai takara, ga wanda jama'a suka aminta da shi. Kila kuna jin labarin ana Yakubu Lado na mulki. Amma cikin kwana 4 a yi zaɓe aka ce wai ba Yakubu Lado ba ne ba, Masari ne. Ina adalci, ina gaskiya? To wannan zalunci ne aka yi mana a wannan lokacin 2011 CPC. Aka yi wannan zalunci, aka anshe kujerar nasu guda takwas. Haka aka yi ta tafiya. Aka anshe kujerun sanata guda biyu. Wanda Obasanjo idan ya ga Ahmed Sani Stone, ya ga Awan Ahmed Sani ya bi da Babur, su biyu ɗin nan hankalin shi tashi yake yi. Ba cikin majalisa yake ba, amma yana kallon da abin da ke tafiya. Suna shigowa hankalin shi ya tashi. Sanar President David Mark hankalin shi tashi yake, har sai an buga wannan abu da ake buga an tashi, sannan hankalin su zai kwanta. Domin challenges ne wa'annan biyu ke mishi. Wannan abubuwa su suka faru, amma wai at the end of the day wai aka ɗauke Sani Ahmed, wannan Ahmed Sani Stone, wai ba da jam'iyya ba. Ku gaya min adalcin Buhari, ku gaya min gaskiyar Buhari. Bai shirya an su mulki bai a shi mulki. Ba abin da a shirya na maganar mulki na yadda za a kawo ci gaban Najeriya. Babu abu ɗaya wanda ya yi ma ɗan Najeriya alƙawari wanda ya ɗauko bisa hanya. Ba wai ya yi ma ɗauko ya bi hanya ya gyara a kashi. Har inda muke da hazo yau ɗin nan babu shi.
Ko kuma akwai ina cikin girma Allah wani ya tashi can Buhari ya yi alƙawarin kaza, gashi ya aiwatar. Rashin sanin makama ake, rashin ilimi ne, rashin tunani ne, rashin kyakkyawan jagoranci ne. Saboda haka ya kamata mu tsaya mu karatun ta natsu. Jam'iyyar PRP jam'iyya ce ta talaka. Jam'iyyar PRP jam'iyya ce ta mutanen da suka san ciwon kansu, suka san me suke yi, suka san menene meye jam'iyya, meye mulki. Muka samu muka kalli wannan abu, ga ciyaman nan wurin ya ga ɗan takarar shugaban ƙasa ta PRP a Kano. Mun haɗu da ita a Abuja National Convention. Ba ta da Hausa ko mu kan zarta a bakinta. In akwai ciyaman ya sani, ila wasu sun je National Convention sun gani. Ya za ku ga irin wannan mutum ce ka bashi kuma a kai tunanin zai tunanin jiha ka ko kai kanka. To maganar ƙuri'a da muka zo nema, mu godiya muka zo yi, ba neman ƙuri'a muka zo yi. Godiya muka zo yi wurin. Domin dukkan al'amari in an ce akwai ɗan takara guda huɗu, ɗaya ta shi ne ɗan arewa, shi ya san arewa, shi ya san me ke ciwon arewa, wanda abin da ke damun su arewa. Saura kuma duk 'yan kudu ne, wanda ke Lagos ya za a yi san ciwon arewa? Ga mutanen mu ana kashewa. Wanda ke Edo ina ya san maganar ciwon arewa? Ga iya ƴan uwan ana kashewa a Edo. Wanda ke Port Harcourt ina ya san ciwon arewa? Ga ƴan uwan ana kashewa. Saboda kashe ƙarniya guda ɗaya a Sokoto, ga yana an kashe mana mutane wa Allah kaɗai san iyakarsu. Ga mata nan da ‘ya'yanta guda huɗu aka musu yankan gilla, aka musu kisan gilla bisa titi. Tsakaninku da Allah, wane ne ya zai iya hiddo wani martaba ku, ya ceto ku daga irin wannan halin da muke ciki? Gwamnan Bauchi ya tashi ya magana da cikin shugabanni da muke da su, shugabanni da muke da su, ministoci, malamai da muke da su, ba wanda ya iya buɗe baki an wannan mata ta'addanci, an kashe ta, an kashe ‘ya'yanta. In akwai shi, dan girma Allah wani ya ce ya gani a Facebook ko ya gani a wata media ko ya ji a nan Abuja, ba wai ka je ƙasar kudu ba, a Abuja. To ina da in ce ne ya faru kuke tunani? To wannan abun ya kamata mu yi mu karatun ta da su, musamman za mu zaɓa wa za mu kawo shugabanci mu, domin Allah zai tambaye ka me ya hujja ka na zaɓen wani. Yanzu da muka zo da magana da Bugaje, Usman Bugaje, me ya hujja ka na zaɓen Dr. Usman Bugaje? Na ɗaya, zai kare ma addininka, zai kare ma lafiyarka, zai kawo ma ci gaban ƙasarka. Ba magana arewa, zai kawo ma ci gaban ƙasarka. Matasanmu za su samu aikin yi, ba irin na wancan da ya kawo kusan irin fawa ba. Shi da ya ce zai ba matasa aikin yi, ɗan fawa aiki ne? An ɗauke ka aiki wata 3, shekara 3 za a ringa baka albashi. Shekara 3 na cika an janye wannan albashi. Next month da zai hito, ka saba kana ansa 30,000. Next month da ya shigo baka samu 30,000 ba. Me aka sanya ka? Fi sabilillahi. An samu cikin wani yanayi wanda mun shiga tunanin ranar da baka da shi, mai baka baya da shi, kai da ɓarawo duk shawara ku guda. An duka shawara kenan. Baba kaza kaza kaza. Ko akwai na cika ni inda kana shi nan da ka bani. Kuma mahaifin ka kenan. Ba tsare mashi noma ba, ba tsare mai inda zai kiwo ba, ba tsare mai inda zai sana'a, inda zai nemo ba. Kana bacci da ido ɗaya, ido ɗaya rihe, ido ɗaya rihe, ido ɗaya buɗe. Ya za a yi ka rayu? Wace irin rayuwa muke? Rayuwar tsuntsuwa muke yanzu. Sai ka yi ta ka nemo abin da za ka ci. Ba wai ka kana da wanda za ka ci wanda ni na imani haka Allah. Na san lokacin da iyayenmu muke noma ana aje abincin shekara guda amma ka yi ba wasu. Ka ga mun mutum nawa ne suke noma ya aje abincin shekara guda? Me yake da shi wanda zai sai taki da zai noma? In an ce ka noma, ka noma, da ya za a yi noma? Noman na yi wa hannu biyu. Daga ruwa sai kuma sai a ciko. Kayan Allah da Usman Bugaje ne ba Najeriya ba, ina muku tabbacin haka Allah. Ku bincika, ba na ce ku yarda da magana, amma ku tai ku bincike waye da Usman Bugaje. Ba Najeriya ba, ina tabbatar muku ƙasashe ƙasashe ɗaya ɗaya ɗaya, ina tabbatar muku sun yi 50 wanda suka san da Usman Bugaje a ilimance, ilimin hagu da dama, boko da arabiya. Sun san shi, sun san waye shi. Lecturer ne wanda ya san waye a makaranta, ya san me yake karantarwa.
Me yasa ake karanta wannan? Yana yi wani dai da ɗauko ku da cikin wani yanayi wanda kuna neman ilimi, ya za ku ta da rayuwa wanda Allah zai tambaye ku. Bai halarci mutum da ta sai dan su bauta mashi. To ya za su bauta mashi? Sai aka ce ku yi karatu. Kamar yadda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kai karatu. Kai karatu sanin Ubangijinka. Wa a ilimance na Muhammadiyya ke. Muka koma boko, shi kuma shi ne zai taimake ka ka ƙara sanin me duniya take ciki. Ya za ka taimake ɗan uwanka? Sai kai yanzu in ka sauke Qur'ani yau sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau 20, wallahi tallahi na yi imani da Allah, ba mu ba ka certificate ɗin da sai ko diploma ko na secondary SSC, a ce ai wanda ya sauke Qur'ani a bashi certificate. Ba a yi a Najeriya. Amma yanzu da na gama secondary, na gama secondary, za a ɗauke na yi da na yi diploma NCE, kana da aji za ka je ka nemi. Amma ka karanta Qur'ani, ka sake bai da dama, ba a tunanin ko a baka aiki. A cikin ka karanta, ana sauke Qur'ani, sai ni na sauke da Ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala, ma dukkan su, wallahi ba mai kallon ka. Ta za ɓangaren muku ne ka karanta. To da Usman Bugaje ba a kashe ba ko ina shi ne. Abin da muke ciki yanzu na waya, intanet da ake ciki, ba ka ɓoye wa Dr. Usman Bugaje a duniya, ba ka ɓoye mashi waya, ba ka ɓoye mashi ka ce wai akwai abin da bai sani ba a ciki, sai abin da ba a rasa ba ka iya gane komai cikin ta. Amma dai a zamanance ba abin da bai sani ba na waya a Katsina State, a Najeriya yana ɗaya cikin wanda za a faɗi masa aka ɗaya biyu zai da mu. In maganar browsing ne, zai browsing ya san me Najeriya ke buƙata. Ba sai ya hau jirgi ya ke ƙasar waje ba kamar ɗan wanda ke mulki, wanda ke da ƙara'in hawan jirgi, wanda ke da ƙara'in zuwa ƙasashen waje. Yanzu haka ƙila bai ƙasar nan. In yana ƙasar nan yanzu, kwana 2 ya hau jirgi ya kai, kwana 2 ya je, sati guda ya dawo, kwana 2 uku ya sake hau jirgi ya kai. Wanda ya ƙara'i ya lokacin da ya mulkin soja bai samu wani dama, shi ne zai ki wannan amfani da wannan da dukiyar mu talakawa. To Allah zai tambaye mu me ya hujja ka na zaɓen shi, shi da ka zaɓa. Ka zaɓe shi farko 2015 bisa kyakkyawan zato. Allah zai yarda da wannan abin da hujjar taka. Amma sakan ba me yayi wanda ya burge ka wanda ka sake zaɓen shi? To nan ake sai Allah ya kalubalance ka. Ba ka da hujja. Dan bai biyo hanyar abin da na gaya ma ba. Bai biyo hanyar ya ba, balantana ka ce ai ya biyo hanyar idawa zai. Aka yaudare mu. Ya yi ma 'yan kudu aiki, mu ma yanzu mu ta yi mu ce mu zai mu aiki. Wannan yaudara ce aka mana, aka zo aka samu ka ci a wallahi wallahi ba zaɓi su kan ruwa. Amma first tenure ina ɗaya daga cikin wanda suka yi mai kamfe a zaɓe shi bisa kyakkyawan zato. Second tenure, duk wanda ya zaɓe second tenure shi ya san bai biyo hanyar da zai yi ba, kai ka zaɓe shi. To sai ka ansa wannan tambayar, kuma shirya ka ta ka koyi larabci yadda za ka ba da amsa. In ba ka yi abu kuma ka sani bugu ne za mu ci, wallahi wallahi bugu za ka ci, ba ka da hujja. Saboda haka ina gaya muku, ciyaman ya ga da Usman Bugaje, sun gaisa da Usman Bugaje. Na yi muku alƙawari haka da Usman Bugaje zai zo Zamfara, zai zo nan kusa. Za ku gaisa, za ku magana da shi, za ku mai tambayoyi. In ya faɗi maganganu, za ku mai tambayoyi: me yasa kake neman shugabancin Najeriya? Menene za ka yi na mu gamsu da mulkin ka in Allah ya baka kujerar nan? To lokacin zai muku kamfen da neman ku general election, nan ne kuma za ku gani ya dace ku zaɓe shi. Amma dai a yanzu bisa kyakkyawan zato ina tabbatar muku wanda zai yi muku za ku fito ɗan takara, zama shi ne ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, babu kamar Dr. Usman Bugaje. Kuma ko don kishin Arewa, ko don kishin Arewa da harkar yuyu ga ɗaya kwakwara, ko don kishin Arewa ka zaɓi Dr. Usman Bugaje. Idan ɗan takarar suka yi sai ka duba gani abinda Dr. Usman Bugaje yake gaya ma hakan ne, mu ba shi kyakkyawan zato mu zaɓe shi. In ba kuma in bai yi mana abin da ya dace ba, second tenure na mutum mai wanda ya samu mulkin first tenure yana so ya je second tenure.
Sai mu mashi rabdin kuma kare ba da wace yaudarar da aka nuna ba. Wai yanzu wannan kisan da aka nuna baiwa Allah, babu ɗaya daga cikin malamanmu na arewa na musulunci wanda ya kalubalanci wani ya ce ma Allah wadai babu. Sarkin Sokoto bai ce ba wanda ya Allah wadai da wancan kisan, wancan kayan da aka yi ba. Buhari ya yi Allah wadai, bai ji daɗi, ya yi Allah wadai da wancan kisan da aka yi kayan ga ɗan ƙunshin musulmi da aka kashe, aka wasu kisan gilla a Anambra, amma bai gwada ɓacin rai ba, bai yi jaje bai yi ta'aziyya ba, ba yabo ba na gode. Ya kamata mu san wa za mu zaɓa. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da za mu iya gama dangane da Dr. Usman Bugaje, kamun gashi ku ji da kunnuwan ku daga bakin shi. Saboda haka muna muku godiya, muna muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya ba mu nasara a wannan tafiya ta. A madadin shi muna ƙara muna mishi godiya bisa ga goyon bayan da kuka ba shi, domin da na gaba ake gwada zurfin ruwa. In an ce wani musamman wa wani a'a, sai ga ana sai wani ya shiga. To daga nan na bayan shi zai gane me zurfin wannan ruwa. Saboda haka jam'iyyar PRP tana muku godiya ta jihar Katsina da ta zuwa Zamfara yanzu, tana muku godiya, tana muku fatan alheri, tana ƙara jinjina mace Zamfara State bisa ga jajircewa da suka farfaɗo jam'iyyar PRP a jihar Zamfara. Wanda in ka duba shekara 5 da ta wuce ko 7, babu irin wannan shugabanci, ba ta yaɗu ba kamar yadda ake yanzu. Mu gode ma Allah, mu gode ma shugabanninmu. Shagon ya yi ba kan ƙoƙari shi ma mu gode mashi, dan shi ne kyakkyawan shugabanci ya sa Zamfara ya ake tafiya. Saboda haka muna shagon muna ma godiya ƙwarai da gaske. Allah ba ka ikon sauke nauyin haƙƙin jama'a Zamfara da ke musu kanka. Allah ba ka ikon yin adalci gare su. Allah ya taimake ka ka shugabancin ka. Muna godiya ga jihar Katsina, PRP tana godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu na biyu, shi ciyaman na party na jiha, tsakanin da Allah, cikin duk parties ɗin da ake da su, zan iya cewa a samu wanda ya jajirce ya tsaya tsakani da Allah yana bin abin ba tare da son kai ba da son rai, to za a yi wahala a samu irin shi. Da yawa an san wasu 'yan kasuwa ne kawai sun mai da abu kasuwanci, za su zo su ci gaba da kasuwanci da shi ne. Shi kuma gaskiya ba haka yake ba. In Allah ya duk magana da ya faɗa muku haka take. A ɓangare da uku kuma zan ƙara jawo hankalin mu dukan mu. Kowa ya san Dr. Usman Bugaje, ya san personality ɗin shi. First tenure da Buhari ya zo ya ba shi mukami, babban mukami ya ba shi na ambassador. Ya decline dan ya da duba ya duba ya ga manuwoyinsu ba za su ci tare ba. So bai ɗauki abin da ya san ba zai iya sauke nauyin shi ba. So inda mutum ne mai kwaɗayi zai ɗauka. So kowa ya san irin shi, ya san aƙidun shi, ya san jajircewar shi, ya san a First Republic lokacin da ya yi reps, an san yadda suka dinga ba Obasanjo ciwon kai a ƙasa gaba ɗaya. Su suka jajirce 'yan majalisa wanda suka fitar an so 'yancin majalisa a 2000 1999, 2007 ba yawa. So ba wani mutum ne ba ne boyayye. Kuma ɓangaren kishin arewa yana da Arewa Project da yake yi, wanda gwargwado Arewa Development Research Center headquarter a Kaduna, duk wanda ke bin abubuwa ya san alfanunta ga al'ummar arewa. Su abinda gabansu shine al'umma, al'umma, al'umma. Mutane ne wanda za ka ce irin su Sardauna, wanda al'umma a gabansu, ba wai me suka samu, me suka tara ko kuma me za su aje ma iyalansu tsakanin da Allah. Ni iya fahimtar da nake. Saboda haka mutum ne wanda za a amince ma da shugabanci. Lallai lallai 2023 shekara ce wadda dole sai mun jajirce, mun duba Mun aje son rai, mun aje kwaɗayi, mun ceto kanmu da kanmu. In ba haka ba, ƙasar nan gaskiya kusan collapse za ta daga abin da ake ciki. Kowa ya gani kuma kowa ya ji a cikin shi, ba abin da abu mu Zamfara da mun kowa ma zama cikin wannan illa tsakanin da Allah. So mutum za a yi, ba jam'iyya ba. Dole a duba na ƙwarai, kuma mun tabbatar da cewa insha Allah Usman Bugaje na ƙwarai ne, kuma tun da har ya zo ya turo wakilai kamar ya zo, to dole mu duba abin da kuma za mu iya ɓangaren mu na ba shi goyon baya da a cimma gaci insha Allah. Allah ya ba shi sa'a. Allah ya
Duk wanda za a tallafo ga jam'iyyar nan, babu wanda ya idon al'ummar jihar Zamfara irin Alhaji Adamu Haruna. Mafi yawanci ni tsohon siyasa ne, na yi jam'iyyar PPP a jihar Zamfara tun 19 ga babu da mun ga yadda abubuwa ke tafiya. Ya kamata wannan jam'iyya mai amana kuma mai nasara wanda yake so ci gaban jihar Zamfara. Kowa ya san halin da jihar Zamfara take ciki. Yau shiga ma kawai wani aiki ba da jajircewa shi ba, wannan taro ba ya shi. Yanzu haka ne da muke kun ga akwai mata na aure, akwai mata waɗanda ke karatu, akwai matasa waɗanda ke karatu, akwai matasa waɗanda ke kasuwanci, akwai inda ko gobe ko cikin dare aka ce ana son ganin su a wani za a su. To amma wani irin ƙoƙari mai girma ta kashe wani ƙasa zai wannan jiha na ganin ya yi ruwa da tsaki na cewa jam'iyyar PRP an samu jajirtacce gogaggen ɗan siyasa wanda zai wakilci jiha a matsayin takarar gwamna. Wannan sako a matsayin ne wakilai ga dukkan ɗan takarar shugaban ƙasa, idan yana son jiha, ya kamata ya yi ƙaimi bincike wane da takarar gwamnan ne, jajirtacce ne ko wani ne a cikin jihar nan. To babu wanda muka sani irin Alhaji Adamu Haruna a ƙasa. Idan kuka bari tafiya ta tafiya aka ci jam'iyyar PRP ba ta takarar gwamna jihar Zamfara, ku sani kusa ba wani abu da kuke samu a wannan jiha, saboda duk ruwan da tsakin da yake da ƙwaya gaba da ke cikin faɗin jiha ne nemo muku jama'a. Mun samu labarin Alhaji Bugaje a cikin wannan tafiya ta na kuma takarar shugaban ƙasa, shi tsaya shi tsaye tsayin daka duk abin da ya kamata. Kamar nan ne a ce akwai takarar gwamna wanda yana iya misali sai ma ɗan takarar jiha da na zai kwam domin a taimaki jiha. To haka ɗan takarar shugaban ƙasa dole sai ta ci ya ga cewa me ya kamata a cikin wannan tafiya ne. Ina kira gare ku, kun ga irin tafiya da muka, kun ga irin maganganun da muka, mun ji irin jawabin ku, ba mu da wani hauka a cikin wannan tafiya. Idan aka faɗi mana wannan gaɓi, muna da takara da waɗanda ya kamata a taimake su a ba da himma don shiga ɗauka. Yanzu haka shi kanshi mun san ko lokaci wani nemo shi na ganin ya za a yi. Wannan mafi da ke nema, Allah ka bashi shi ta shugaban ƙasa. Shi kuma mai girma ciyaman, abin da yake yi ga al'ummar jama'a da kuma shiga sako-sako a cikin wannan tafiya, Allah ka dafa mishi. Yana iya wai shi, yana iya kai daidai kai ana ba kawai wannan ba. Wani ƙarfi ma ko shi ya shi. Na haka ina kira gare ku a san abin da ake ciki. Ba mu da wani ɗan takarar gwamna wanda mutane ke trust, ke sha'awa irin Alhaji Adamu Haruna a cikin wannan tafiya. Amma mun ji shi babu wani abu. Muna kira gare ku. Muna miƙa sako gare ku ba ni shiga ko ba ba na a san abin da za a yi jihar Zamfara. Domin jihar Zamfara duk abin da ake so a yi dole da sai an riƙa mata. Ko ba ba sai an riƙa mata. Ba mu da wani takara ba da yi na wuce. Sannan jihar Zamfara kun san ana cikin yanayi na damuwa na rashin abubuwa. Mu a wancan lokacin suna ce abubuwa da sun nuna mu kai ba kowa a ce a jira a taimaki jam'iyya, jam'iyya ta haɓaka. Da fatan Ubangiji Allah shi ƙara muku lafiya kuma Allah ya taimake mu. Allah ya jagoranci na.
A matsayina na women leader ta jihar Zamfara, ina miƙa godiya ta ga wakilanmu da suka zo daga Katsina, na Dr. Usman Bugaje. Ina musu barka da zuwa. Sannan
Sanin kowa ne mu a nan Zamfara a party, a national party da aka ce muna da ɗan takara mutum biyu. Ranar da Usman Bugaje ya sai fom, Ranar ƙarfe 4 cikin dare kowane mutum aka tashi. Aka ce musu an samu game changer. Ma'anar game changer, an samu wanda ya canza akalar siyasa ta PRP gaba ɗaya. Wannan is a very classified information. Daga national, cikin national officers, ko da tashi da safe kawai sai aka turo mani hoton shi, kawai aka turo mani da postan shi. Na kira, ba a ɗauki waya ba. Me ake bi ni abinda ake so direction ɗin bai kalla ke. So na bashi nan ina tunanin wane ne zai sake mana magana. Ba wanda ya ce mana komai, amma abinda Hausa ke cewa, shiru ma magana ne. So mu instruction kawai aka ba mu, hoton kawai ya isa sako. Kuma da na gani wanda ya turo mani ba wai wanda zan iya ce mawa a'a ban iya ba, ya san zan iya, ya san kuma abin da muke, abin da yake nema. Bai buɗe baki ya ce Haruna ga abin da za ku yi ba, amma turo hoton kawai na fahimci body language. Kuma a matsayin mu na musulmai, babu wani dalili da za ka zaɓi wanda ba naka ba gaban naka. Babu dalili da zan je kudu maso yamma in ɗauko ɗan takara, ga ɗan takara cikin gida. Asali ma an ce so da so ne, amma son kai yanzu. To ko ba komi dai, mu muna kallon da Katsina da Zamfara duk abu guda ne. Za mu iya abin da za mu iya yi, sauran kuma Allah ya ci gaba da nashi. So kamar yadda ka ji mutane sun nanata, Zamfara State muna da local government 14 wanda za su yi zaɓen ɗan takarar gwamna da na shugaban ƙasa. Ɗaya rana za a yi 31 ga wata. Kowace jiha za a yi, ba sai an haɗu Abuja ba saboda insecurity. Muna da local government 14, kowace local government akwai mutum huɗu da za su yi wannan zaɓen, delegate da mu EXCO na jiha. Su 56, mu 16. To ina da tabbacin cikin waɗannan ƙuri'un guda 70 da za mu jefa, tabbas ba ban tunanin kowa zai zo.
Gaba ɗaya ce ma za mu ba su.
Ko za a ba da su. Ya kawai situation room na Abuja ya jira ya ga da sakamako zai ji.
Insha Allah.
Mu dai daga Zamfara babu da wani dalili ga musulmi mu je mu ɗauki wanda ba musulmi mu je ba. Mu shi muke da shi. Kai ko a musulmai aka ce ko addini, sai ka ɗauki mai sassabci wanda kake ganin eh wannan zai iya taimaka ma addini. Duka musulmai ne, amma kun san akwai 'yan tsauri, akwai 'yan sanyi ko? To addini ya baka wannan dama, kuma insha Allah za mu iya da abin da muke yi mu hidda shi a matsayin shi na gwani. Sannan aka zo zaɓen gama gari, kuma za mu iya abin da za mu yi mu tabbatar da ya kai ga kujerar da Allah yake nema Allah ya bashi. Allah ya sa a dawo nan a sake maimaita labari, a tabbatar mana da shi, kuma ya zo gabatar da kanshi, sannan kuma mu ci gaba da sauran. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. A madadin dukkan EXCO na local governments da na jiha, muna godiya bisa ga wannan karamci da aka nuna mana. Akwai sauran 'yan takarkari ba ma san su ba, ba su ma zo ba. So wanda ya nuna yana yi da kai, shi za ka yi shi. So mu an nuna mana karamci, wasu kira mu suka yi suka ce mu je a haɗa mu jiha bakwai muka zauna. Amma sai muka ga shi wannan cutar ya taso takanas ta Kano ya isko mu. To aka ce karamci abin yabawa ne. Kuma sai shege ke mata muhalli ko? To da haka za mu fara kuma da haka za mu fara. Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu ikon tunkara da abin da za mu tunkara, ba gudu ba ja da baya, insha Allah wa ranar kuma Allah ya samu dace. So, mai da sauran.
اللهم Wannan ibada da wannan bawan Allah ya tabbatar da ita. Haɗuran da cikin Allah shi kare da su. Alheri da cikin Allah shi kare da su. Waɗanda ba su na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su inda za su lahiya kuma da su gidan su lahiya. Waɗanda suka zaka daga nesa, Ubangiji Allah kai su gida lafiya. Allah ya mana asiri ya tabbatar da addini. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.